To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon mu. Dan Sama'ila, yanzu gashi ka shigo garin Karkarna, kuma ga Dogo na Karkarna. Muna ganin cewa kamar kisan da kawai Dogo na Karkarna zai rama kisan da kai masa, ka shigo har garin su baka fita ba, gashi kuma wancan sati ka zo, wannan satin kuma gashi ka ƙara dawa. Me zaka ce da wannan shigowa da kai garin Karkarna?
Na zo buge da wani.
To Sama'ila, mun ga a baya ka bige shi, yanzu kuma ƙara zuwa kai ka bige shi ko yaya?
Zuwa nan ƙara mai a gida.
Ka ƙara masa a gida?
Eh wallahi.
To kana ganin baka tunanin cewa zai ɗauki fansa yanzu a wannan garin nasu?
A ba ta nan kuma ya zuwan ta ne, ya zuwan wasa.
Kana ganin cewa ba lallai ba ne ya iya ɗaukar fansa kisan da kai masa?
Wallahi ba lallai ba ne in ba ta zo ba.
To shikenan, yanzu me zaka ce da shigowa ka garin Karkarna?
Abin da yin ce zan ce na gode ma Allah. Abin da wannan kakar na ba son ba mu wasa.
Ba son.
Ai na ai ba ka rayuwa inda neman suna ba rayuwa, kawai neman suna sai da rai.
To To shi ke da Ismaila, za mu ji bakin Dogo na Karkarna shi ma yanzu.
ba da rai gudu ya ƙare.
Rahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon mu. Dogo na Karkarna, a ga dan Sama'ila ya shigo wato har ƙasar ka, har garin ka, ya ce ya zo ya baka fansa kisan da ya ma. Amma mun ga kullun kewaye kewaye kake ta yi, ka ka tsaya ka karɓi wannan fansar kisa wacce dan Sama'ila ke bin ka karama. Ko kuma ka tsorata ne? Shine muke so mu ji.
Eh, gaskiya ne, ai a magana yaƙin hannu ba mu sai magana tsoro, ko ba haka ba ne? Ba tsoro, sa'a dai ai Ubangiji yake ba da sa'a.
Haka ne.
To yau na ce ya daure. Ya daure ba rana ce wancan satin na sama da ya zo na ce za mu yi damban nan da shi, mun je mun taka, wani ya zo ya ga tsakani ya ce da shi za a yi. Saboda in dai yaƙin hannu ne ni nake zuwa can Kano in same shi barantana ya
To Dogo na Karkarna, an ce wancan satin ai da kuka take, an ce kai ka je ka turo wani daga baya ka ce in mun take ka zo ka raba, ka bari a yi damban.
To ni wancan ko magana ma mu yi da shi ba, kaga bayan da za a in turo shi dan mun taka damba. Lokacin da muke zuwa can Kano muke damba da shi, ai ba wani nake tura ba in ce a haɗa mu da shi, ko kuma in tura wani in ce cewar in mun taka damba da wani a tare mu ba.
To yanzu ya kake ganin fansarka? Kana ganin zaka bi fansarka ko ka hakura da ita?
Ni fansata tana na hago ba, ina neman ta ba amma dan Sama'ila ba kawai, Dogo Mai Takwasara ma. Ina neman in kwab ɗaya zan ba shi.
A to ka ce idan muka kama Dogo garin Karkarna, ka ce zaka yi murna da kawo shi da zani.
To ai ni ko ba a kawo shi garin Karkarna ba, ina da niyyar da zan je in tarar da shi Kano, in ma baya Kano duk inda yake hina neme shi.
Eh,
Ni ka san ni kaɗai nake tafiya, ko tun da nake zuwa Kano kun taɓa gani na muna tare da wani?
Eh, kai kaɗai kake zuwa. To amma mun ga cewa gashi an zo gidanka kana ta ɓuya, an ce sai a ce Dogo na Karkarna gashi ya bi can, gayi can, ya ga 'yan dambe sun zo su dan Sama'ila.
Eh to Mutane ka san kowa ra'ayinsa zai faɗi.
To shi ne muke jin tsoro. Eh.
To amma da ina gudu ina ɓuya ne ni, tunda duk zuwan da za ku yi ai wajen zama na kuke zuwa, mu zamna tare da ku, mu ci abinci, mu yi raha, mu yi waye.
Gaskiya ne. To yanzu dan Sama'ila ya ce da shi yanzu da sanadiyar shigo wasu garin Karkarna, ya ce ya yi ma kisa biyu a Kano, ya ce so yake kuma ya zo Karkarna ya ma guda uku su zama guda biyar. Me zaka ce?
Ni na yadda ya mun kisa biyu a Kano, amma ai kai ya mance a Kano akwai wani injuri da na tura shi a Kano kafin mu tafi damban ƙasa Katsina da shi, ko ya mance a gaban bambarewa ya ce lalle ni namiji ne, saboda haka da ni za a tafi Katsina. Ya mance injurin da na tura shi kusan wata guda. Ai na tura shi
To yanzu ya kake ganin fansar da
Fansa tana nan, Allah kai mu rana a teyo ya zo Karkarna ce ga ta nan. Ya san dai ai dan shago ma ya zo nan garin ya dafa. To Karkarna ce ba a rabon dan ba dai a hada wallahi ya bu a hankali.
To kuma mun ga mutanen ku daga an taka dambo suna zundumowa da gudu a suna cewa ba za a bari ba, ba za a bari ba, ya abin yake haka?
Ba ka san nufin wani da niyyar wani ba ɗaya ba ne ba. Ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Dan wasa shi ya san wasan da zai buga ya fidda kansa. Ko ba haka ba? Shi kuma dan kallo shi kawai abunsa ne ya kalla. To saboda haka mu 'yan wasa in ba mu yi haƙuri ya junan mu ba, dole ne supporters su haɗa mu. Kaga misali kamar can Kano da nake zuwa. Ka san ni a Kano ba ni da bare, babu kudu, babu arewa, babu Jamus. Kowanne suna yi na.
Haka yake.
To kaga kuwa saboda menene in zo in tada dan kallo na hankali, in tada supporter ɗina hankali, a zuwa rinka abin da ba shi ba ne ba.
To yanzu dai kana ganin fansarka ta dan Sama'ila, in Allah da sati mai zuwa in dan Sama'ila ya zo zaka karɓa?
Allah kai mu rana a tewa dan Sama'ila, ni so nake ma rana a tewa in ya zo mu fara bugawa da shi tukun.
To.
Tukun da su ƙara bugawa da wani. Yasa yau da na kamo shi ya ce ya ji daure hannunsa.
Baka ganin buyan da kake ne ya ce ba zai kawo ka bare ƙyale ka?
Magana ba buya babu. Na je Kano ban ɓuya ba, sai ya zo gari na ɓuya.
To shikenan. To ba matsala, Allah ya kai wa Allah.
Mazaje ne fa, ko baka san group mazaje ba?
To shi to Allah ya kai mu sati mai zuwa.
Ni nake zuwa kanan nan. Kaɗai nake dawowa garin nan.
Gaskiya ne. To yanzu Allah ya kai mu sati mai zuwa dai za mu zira ido mu ga wasan ku da kai da dan Sama'ila insha Allah.
Allah kai mu sati mai
Inda.
Ga kuma Team Bauchi kamar yadda kuke kallo, ga Team Filato, ga kuma Team Borno, ga Team Katsina, ga Team Kano, ga Team Kaduna, ga Team Daura, ga Team Sokoto, ga Team Neja. A wannan lokaci dai kamar yadda kuke kallon su, su ne wanda za a zo a fara wannan wasa na dambe idan Allah ya kai.
Na ɗaya yana da naira 1000. Duk jihar da ta zo na ɗaya tana da kuɗin shan ruwa har naira ɗai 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 har naira 50,000 wanda za a danka ma coach ɗinta. Yawa. Jihar Kano suna da 'yan dambe kamar
To ga Team Neja, a wato Sani Yaron Mamman kenan, shi ne Team Neja kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci.
Ramadan Mola Mola.
Ga coach.
Jihar Katsina tana da 'yan wasa
Ga coach wato Team Sokoto kamar yadda kake kallo. Ga kuma wato mai tarsi shi ma Team Daura a wannan lokaci. Ga kuma wato Awalu Team Kaduna a wannan lokaci. Ga Yalo wato shi kuma Team Kano, jihar Kano State. Ga shi ga na Bahari Team Katsina. Ga wato ainihin Kurkuda shi kuma Team Borno. Ga Madawaki shi kuma Team Plateau State. Ga kuma Babangida a Team Kebbi. To ga shi ga Team Jigawa. Ga Team Zamfara, ga kuma wato Team Bauchi kamar yadda.
Jihar Niger. Sani Yaron Mamman coach na jihar Niger. Jihar Zamfara, Bahagon Sanin Kurna. Jihar Sokoto, Awali Ɗan Kano. Jihar Kebbi, Babangida coach na jihar Kebbi, kai ma ka zo ka ɗaga riga. Jihar Plateau, layi na Nasiru Baban Nasiru.
To, masu kallo dai kamar yadda kuke kallo, wato wannan wasa ne za a fara shi gobe idan Allah ya kai mu a wato jihohi kamar yadda kuke kallo. A jiha ta farko muna da Zamfara, ga dai Zamfara nan, ga kuma Team Jigawa. Wato turmi na biyu tsakanin Girman Ƙato da shi da wato aya ɗan Fulanin Bahago. Ga dai damban nan, Girman Ƙato da shi ne. To ga dai damban nan tsakanin wato Isu da shi da wato na Ekibi, Shagon Ale Basiru Roto. Ga nan shine daga ɓangaren Karkarna, shine mai wando jeans blue. Na ɗan kifi shine dai fari daga ɓangaren wato a Kano, wato ɓangaren Gurma. Da ga dai damban nan. Ga dai damban nan, ga damban nan kamar yadda kuke kallo a wannan gari na Karkarna. Ga dai damban nan. Na ɗan kifi gashi nan. Ga dai damban nan, billahi lazi gashi nan dai. Ta. To ga dai damban nan. A na yan kifi da shi da Yusuf. Ga dai damban nan, Yusuf daga ɓangaren Karkarna, na yan kifi daga ɓangaren Kano. Ga dai damban nan. La ilaha illallah. Ga dai gidan ban nan. Ku daina wucewa da Allah. Ga damban nan. Ya bige shi, ya bige Yusuf kamar yadda kuke kallo. Na ɗan kifi.
Ga dai da mana tsakanin Dan Malu wato da shi da wato a autan kugiya. Autan kugiya dai shine mai hula daga ɓangaren Kano, Dan Ma'alu kuma shine mai tarin suma wato dai daga ɓangare na Karkarna. Ga dai dan bannan Dan Ma'alu da shi da autan kugiya.